Yana daga cikin ad-daruriyatul khams, wadda wannan doka ne, doka ne, dole ne idan gwamnati ne waɗannan ad-daruriyatul khams su ne a gaba a wajen aiki da gwamnati za ta ma al'umma, su ne abu na farko. Kai ma hakkin al'umma ne a kanka ka tsare ma al'umma waɗannan abubuwa biyar, su ba sassauci ba sakaci. Dole ka yi aiki ganin al'ummar ka kai ka ba da guduma wajen tsare waɗannan ababa. Abu na farko addini. Abu na farko addini. Duk daɗin duniya, duk daɗin duniya da a koma lahira. A tsare mata addininta. Da addini komai yake daidaituwa, da addini komai yake daidaituwa. Har yau duniya bata samu dabaran da za ta daidaita abubuwa babu addini ba. Iya abin da yake control na mutum tsoron Allah. Abu na biyu, rai, rai, tsare rai, rai. Dole ne kowa a tsare mishi ransa. Ya zam ba wadda rayuwarsa take ƙarƙashin barazana na salwanta. Tsare rai. Abu na uku, tsare hankali. Dole hukuma ta tabbatar al'ummarta waɗanda take jagoranta suna da lafiyayyen hankali. Suna da lafiyayyen hankali. Kwamitin ake shiga ba a shiga da ɗan giya. Yana daga cikin matsalolin da kwamitoci suke samu. Sai a je ana so a kawo maslaha don gyaran ƙasa, kuma wajen mitin ɗin sai a je a shiga da ɗan giya. Saboda haka in ya shiga babu caji, in ya fita ya je ya yi caji, to tunanin ya canza. In ya shiga da caji, abin da aka yi da shi in ta sake shi, tunanin ya canza. Allah ya magana akan kayan maye. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagada. Iya abin da shaitan ke nufi ta hanyar giya da caca shine ya afkar da gaba a tsakaninku. Irin faɗace-faɗacen da aka yi ta yi ƙazantacce a jahiliya, tun da aka daina shan giya shi ma ya ƙare. Ana so a zauna lafiya a ƙasa, sannan a ce an bar giya da kayan shaye-shaye, to yayi da a yi? Yayi da a yi a zauna lafiya? Ya da a yi a zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. An yuqi a bainakum al-adawata wal baghdha fil kamri wal maisir. Giya da caca, Ubangiji ya ce banda rigima da tashin hankali ba abin da za ta yi ta haddasa muku. Baka ganin a ƙasashen da ake ganin kamar su sun ci gaban, haka mutum zai je sha giyansa ya ɗauki bindiga ya zo makarantar yara ƙanana ya buɗe musu wuta. Dole a tsare wa mutane hankalinsu. In dai al'umma suna rayuwa da irin wannan bayan garin, ƙarya ne, ƙarya ne su zauna lafiya. Daba ne na karuwai, daba ne na karuwai. Karuwai kudu da arewaci da yammacin Najeriya duk sun taru a wajen. Wata agun aka haife ta, ita ma ta fara karuwancin, ita ma ta aihu. Duk wani rikakken ɓarawo da ka same shi agun. 'Yan sane suna nan agun, 'yan ƙwace suna nan abin, duk abin da aka ƙwace in ya shiga wannan wajen to ya ɓata. In ana so a ɗaga shi, za a ɗaga ko ba za a ɗaga ba? Tuntuni inda bayan garin gwamnati ya taɓa da tuntuni labarinsa bai wuce ba.
Yanzu su gwada a bayan garin su haɗu su yi gungu su ce da su yi zanga-zanga wa gwamnati a bayan gari, da ta tashi ko ba ta tashi ba? Da gangan za a zo a fara yanka kasuwanni a wajen, kuma ta tashi kenan. Allah ya samu dace. In har muna so abubuwa su canza, sai mun yi aiki da karatu. Duk yadda al'umma ta lalace ta gurɓace, bai kai lalacewar jahiliya ba, amma da Allah ya shar'anta addini suka yarda da su yi addini, a cikin shekaru kaɗan duniyar ta canza. Abu na gaba, tsare mutuncin mutane, kar wani ya shiga hurumin wani. Tsare dukiyar mutane, ya zama kowa na da aminci akan dukiyarsa. Waɗansu suna ƙarawa da tsare nasaba, da tsare nasaba. Kar a bar zinace-zinace barkatai. Yanzu karatunmu na je kaga wannan takardar, wata baiwar Allah ce, ‘ya'yanta da mai gidanta uku. Kafin na shigo karatun nan aka zo da kes ɗin. Karatun da muka yi na jiya na zina shi ya ingizo ta da abin da ake ciki. Babban ɗanta ta ce ba ɗan mijinta ba ne. Oganta a ofis shi ya mata wannan cikin, tana sabuwar ma'aikaciya. Kes ɗin da aka taran da shi kenan yanzu kafin na shigo karkaratun nan. Babban ɗan ta ce abin da ya fi ɗaga mata hankali shine kuma wannan yaron uban ya fi so, shi mutumin. To wannan ita ce al'ummarmu, ita ce al'ummarmu, ita ce al'ummarmu. Da haka kuma ake tafiya, da haka ake tafiya. Allah ya shirye su da mu.